Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labarun Afirka.
Ga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki lamar yunkurin wanzar da zaman lafiya na MINUSCA don ƙasa hana rikicin da ya yi dalilin mutuwar mutane 60. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, gwamnatin ƙasar Demokuraɗiyyar Congo ta amincewa shugaba Joseph Kabila ya sake tsayawa takara a cikin wannan wata, duk da cewa shekarunsa da sharuɗan haka sun wuce. Madagascar, mutane 37 ne yanzu haka suke kare kansu daga sha'a domin zargin su da ake yi da kashe wasu Turawa biyu da wani ɗan ƙasar Tunisia. Yarjejeniyar ƙasar ta Tunisia ta cimmawa da ƙasar Faransa zai zama sharuɗan da za a bi na soja domin yaƙi da ayyukan ta'addanci. Misra, gwamnatin ƙasar Masar ta ce an samu sauyi ƙwarai da gaske a fannin yawon buɗe ido wanda ya durƙushe a da sakamakon damuwar da ƙasar ta samu kanta a ciki.
To jama'a, labarun Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.